Yadda ake connecting na wallet a TapSwap. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi domin ku yi connecting na wallet ɗinku a TapSwap. Kamar yadda aka sani, TapSwap mining ne da ake yin sa a Telegram kuma da ake kyautata masa zato, wanda ana tunanin nan da wato ranar 30 ga wata kowa zai san abin da ya fara amfana daga shi wannan TapSwap ɗin. Hakan ne yasa na ga ya kamata na yi bidiyo in nuna yadda za ku yi ku yi connecting na wallet ɗinku a shi TapSwap, kasancewar wasu sun yi ƙoƙarin yi amma har yanzu ba su yi ba, kuma akwai yiwuwar kamar yadda Notcoin suka buƙaci a yi wato connecting da wallet, su ma sun buƙaci hakan. Hakan yana nuna abin yana da matuƙar amfani kenan, kasancewar waɗanda suka yi amfani da TapSwap wasu daga ciki ta nan aka tura musu wato coin ɗinsu, ko in ce Notcoin ɗinsu, ko da ba su yi claim ba. To shi ma haka zai iya kasancewa, shi yasa connecting yake da muhimmanci. Da haka da farko abin da ya kamata ku yi, za ku shiga cikin Telegram ɗin naku, amma kafin nan idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na bidiyon nan kuma a sharing domin wasu masu amfana. Da farko na ce za ku shiga cikin Telegram ɗinku kamar haka, sai ku je ku nemo wato TapSwap ɗinku, sai ku shiga start. Bayan kun shiga start sai ku danna, za ku ga ya buɗe kamar yadda aka saba, haka dai cikinsa yake. To daga nan sai ku zo wajen da aka rubuta task, wato sai ku zo za ku ga wajen connecting, wato connect Solana wallet, za ku yi connecting da Solana wallet. Ni already da ke na riga da na yi, shi ne sa ya samu wannan connect, wato ya samu wannan good ɗin. Ku da ba ku yi ba ku ga wajen, ko in ce duk wanda bai yi ba zai ga wajen ba haka. To bayan kun ga haka yanzu sai ku fito, sai ku zo ku nemo Solana wallet. Solana wallet suna da yawa. Akwai Phantom, akwai wato Tonkeeper, akwai Stonehub ɗin nan, akwai Tonhub, akwai wannan wato Tonhub, akwai Phantom, akwai Solflare. To dukkaninsu a cikinsu wanda kuka ɗauko duka ɗaya ne, kowanne zai yi. Yanzu misali za mu yi misali da wannan. Za ku je Play Store ku ɗauko su, ko Phantom ko wato Tonhub ko kuma Solflare. Za ku ɗauko su ko kuma Tonkeeper, duka wanda kuka ɗauko dai za ta yi. To yanzu misali mun ɗauko wannan Tonhub, sai mu buɗe ta kamar haka. Bacin buɗe za ta nuno mana kamar yadda kuke gani nan, sai ka danna create a new wallet, sai ka danna. Bayan ka danna za ta kawo maka wannan rubutu da sauransu, sai kawai ka danna continue. Daga nan za ta baka passphrase key, wato wannan abin shine key ɗinka wanda ita abin da ake buƙata ka adana wannan. To za ka kwafe shi ko kuma ka yi screenshot ɗinsa ko ka kwafe dai ka kai shi inda ka san ba zai ɓata ba. Domin idan ya ɓata, ko miliyan nawa ko trillion nawa ce a cikin wallet ɗinka, to ta riga da ta ɓata. Saboda haka wannan yana da muhimmanci. Yanzu da farko za ka fara screenshot ɗinsa kamar haka. So baya yin screenshot sai dai ka gane wato rubutun ko kuma ka ɗauki wata wayar ka ɗauka, saboda akwai wajen da in za ka wuce za su buƙaci ka sa wasu daga cikin waɗannan lambobin. Saboda haka sai ka ɗauka. Amma abu mafi muhimmanci, ko ka ɗauka da wata wayar, idan ya fita wata ta baka damar screenshot sai ka yi, idan bata baka ba sai ka rubuce. Ka tabbatar dai ka adana wannan wato passphrase key ɗin. Kowace wallet ɗin za ka buɗe suna ba da wannan. To ka adana shi saboda idan ya ɓata gaskiya wallet ɗinka ta ɓata. To idan ka tabbatar ka yi hakan kawai sai ka rubuta "OK, I save" idan ka tabbatar ka yi save. To daga nan za ta baka dama ka sa pin ɗin da kake so. So sai ka sa pin ɗin da kake so misali. Bayan ka sa ta baka dama ka ƙara maimaitawa sai ka sa. To daga nan za ta kawo maka wato nan wurin, sai ta tambaye ka wato kana so ka saita biometric ɗinka, wato kamar thumbprint, sai ka danna. Idan kuma security ne ma duka dai sai ka danna. To daga nan shikenan wallet ɗinka yanzu haka ka buɗe wallet ɗinka. Sannan wannan abin ka tabbatar ka adana shi. Yauwa, yanzu bayan ka buɗe wallet, ko wannan ɗin ko wannan, dukkanin wanda ka buɗe a cikinsu normal ne. So yanzu sai ka dawo cikin ita TapSwap ɗinka, wato ka shiga, sai ka shiga wannan wajen dai da aka sa ka yi connecting da wallet, sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna za ta nuna ma nan wurin. So da ke ni na yi ta nuna ma open, to kai ba ta nuna open ba. Amma suna recommended ɗinku akan ku ɗauko Phantom ɗin ko ku yi amfani da Phantom ɗin. To duk wanda kuka yi dai duk ɗaya ne. Misali sai ku danna open. Bayan kun danna daga nan sai ku wato ko ku taɓa kan nan ɗin ko kuma ku danna open ɗin. Yauwa, da zarar kun danna za ta yi redirect ɗinku ta kawo ku wato nan wurin kenan. Ni already da ke na riga da na yi connecting, kun ga yadda ta samu. Sannan kuma ga disconnecting idan ina so in yi disconnecting, wato in katsar kenan. To ku da ba ku yi ba kawai nan za ku ga connecting, sai kawai ku danna connect. Da kun danna connect za ku ga ta yi redirect ɗinku ta kawo ku cikin wato wallet ɗinku. Ni na amfani da Sol wato Solflare ne. Wannan Solflare ce. Idan muka yi minimize za mu ga sunanta daga nan, wato Solflare, da ita na yi amfani kenan. To kuna shiga dama already kun riga da kun buɗe, za ta ba ku zaɓi. Kun ga sai ta kawo muku haka, gashi nan ina so in yi connecting, gashi nan sai in danna connect kamar haka. Ina yin connecting za ta yi haka, to ta yi min connecting. Sai in ƙara komawa cikin Telegram, ina dawowa zan ga ta nuna min. Idan na danna open zan ga ta nuna min connecting. Already dama na riga da na yi connecting ɗin. Gashi nan ga address ɗina nan, ga komai nan na yi connecting. Kun ga da in danna sai ta nuno min connecting a can ciki. Sai in danna sai ta fito da ni, sannan da ta dawo da ni ta samu address na wannan Solflare address ɗin nawa, gashi nan. Idan na so zan iya canjawa, misali in canja wata.
Wata wallet ɗin kenan idan ba nan nake so ba. Idan na yi haka shi kenan, na yi connecting. Sai kawai na yi back nan kenan, sai na zo na ci gaba da yin mining ɗina. Misali zan dawo, wato in dawo Telegram ɗina, sai yanzu ka ga sai su baka wannan rewarding, ko in ce su baka wannan commission ɗin na wato coin 100,000 idan ba su baka ba, idan ba ka yi ba kenan. Ga wanda suka yi kenan haka za su nuna musu. To matsalar da ake samu, wasu kwata-kwata ba ta musu connecting ɗin nan. Sun yi hakan, sun gwada da kowacce, ba ta yi ba. To idan kuka yi hakan ba ta yi ba, to abu ɗaya ne za ku yi a nan. Ku sauya default browser, wato browser da idan kuka shiga take buɗe a kowane link, to ita za ku sauya. Idan kuka canja ta, to za ta ba ku dama a yi. Yanda ake canjawar shi ne, misali yawancin mafi akasari in dai ba mutum canja yi ba, kowace waya da Chrome take zama default browser ta musamman Android. Chrome ita ce default browser, wato browser da idan za ka buɗe link a ko'ina ne direct za ta yi ta kai ka Chrome, wato Chrome browser. To idan kuka ga a nan ɗin ba ta yi ba, sai ku sauya zuwa wata wato wata browser. So idan za ku canza ko kuma kai tsaye sai ku yi copy. Idan ta kawo muku nan wurin ku yi connecting, ta ƙi yin connecting, kun danna kun yi ba ta yi ba, to sai ku zo nan wurin gashi nan, sai ku danna wannan alamar, za ku ga copy, ko kuma ku danna wannan alamar gata kamar abar sha, sai ku danna. Idan kuka danna za ta kawo muku nan, sai ku yi copy address ɗin nan. Kuma kun yi copy ɗinsa, sai ku zo wata browser wanda ba Chrome ba, idan da Chrome take muku default kenan. Sai ku zo wata browser wanda ba Chrome ba, misali Firefox gata, sai ku zo cikinta. Bayan kun shigo cikinta, sai ku zo sai ku yi pasting na wannan code ɗin da kuka kwafo, sai ku yi pasting. To idan kuka yi pasting kamar haka, idan kuka ɗan jira ta buɗe, to kai tsaye za ta muku. Idan kuka danna ta kawo muku nan, kai tsaye idan kuka danna connecting, to za ta yi muku. Idan kuma hakan ma bai yi ba, duk da ma zai yi insha Allah, to za ku iya sauya default browser. Wannan ita ce misali default. Ni yanzu wacce nake default browser na, idan zan buɗe kowane link da ita nake, da wannan Brave ɗin nake yi. So sai wannan ta ƙi, to ina so in canza wannan. To zan danne kanta ne kamar haka, wato ka danne kan browser, sai ka shiga app menu ko in ce app info, sai ka shiga, sai ka zo inda aka rubuta, in ka zo ƙasa haka inda aka rubuta browser app, sai ka danna. Idan ka danna ga ta nan a nan, sai ka zaɓa. Kun ga a Chrome, sai ka mayar ta Chrome. Da a wannan take, to sai na mayar da ita Chrome, shine ta bani dama na yi. Amma a wannan lokacin ba ta yi ba, sai kawai ka zaɓa. Idan ta nan baka gani ba, za ka iya shiga ta setting na wayarka, sai ka je jerin application inda application ɗinka yake. Sai ka shiga jerin inda application ɗinka yake, sai ka nemo Chrome saboda ita ce tafi mafi akasari a default browser. Sai ka nemo ta, sai ka sauya ta, sai ka samu wata daban browser, sai ka maida ta default browser. Yanda za ka maida ɗin shine bayan ka shigo ka zaɓi browser, misali ina son in maida wannan browser, sai in danna kanta. Bayan ta buɗe, sai in zo nan da aka rubuta browser app, sai in danna. Daga nan sai in zaɓi wacce nake so a nan ta zama a matsayin default. To shi kenan. Kun ga a Chrome take, shi yasa take buɗe, shi yasa ta yi min. To wannan shine yanda za ku bi domin ku yi connecting na wato Solana wallet ɗinku da TapSwap. Yin connecting gaskiya yana da muhimmanci. Saboda haka a tabbatar da an yi, a tsaya kalli bidiyon nan da kyau tun daga farko har ƙarshe. Insha Allahu duk wanda ya kalla to zai ƙoƙari ya yi connecting ɗin. Sannan a cikinsu ba dole sai Phantom ɗin nan kamar yadda suke nunawa ba. Za ku iya yi da Phantom ɗin, sannan za ku iya yi da wato wannan Solflare, kun gani da wannan na yi. Sannan za ku iya da wannan, za ku iya da wannan. Wannan guda ukun dai su ne na Solana, to duka za ku iya yi da su. Kuma ku fara buɗe su, ku adana wannan passphrase key ɗin da suke badawa domin gudun matsala. Idan kuka adana su, to shi kenan. Ku tabbatar da kun yi connecting ɗin nan dai saboda yana da muhimmanci. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato link ɗin da waɗanda ba su yi rijista ba su yi ƙoƙari su yi, su fara kuma su ma su yi wannan connecting ɗin. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.